Sabuwar doka haraji a halin yanzu an dakatar da ita. Wannan sanarwa ta fito daga bakin Deputy Senate President, wato Barau Jibrin. Duk hakan ya faru ne yayin zama da aka gabatar a majalisar yau 4 ga watan Disamba 2024. Inda Deputy Senate President ya kara da cewa an umarci kwamitin kuɗi na majalisar da su dakatar da aiki da dokar har sai wani kwamiti na musamman sun zauna da babban lauyan ƙasa kan wannan sabon ƙudiri, daga baya a ji me ya kamata. Hakan dai ta faru ne biyo bayan umarnin da Bola Ahmed Tinubu ya bayar, inda Tinubun ya bada umarni ga ma'aikatar shari'a da kuma National Assembly din da ai duba na tsanaki akan wannan sabuwar doka. Yanke muku labari ya koma gajere. Me za ku ce tattare da wannan abin da ke faruwa? Allah ya sa mu dace. Yau mutane na, ga wani application na Real Data Sub. Wannan application din sabo ne, kazalika kuma sun yi amfani da hanyoyin da ya dace domin sayar muku da data mai sauki. Saboda haka akwai shi a Apple Store, sannan akwai shi a Play Store. Za ku iya zuwa ku yi downloading, sannan ku yi rijista da su. Wajen rijista da su kuma, sakamakon sabuwar dokar da Najeriya ta bayar na CBN. Bayan kun yi rijista da wannan application din, waɗanda za su sa kuɗi a wallet ɗinsu saboda transaction, akwai buƙatar sai kun sa BVN number naku. Sannan wannan application din akwai customer care number a jiki wadda any problem that you have zaka iya contacting din su. All the best.